To yau duba halin da muka tsinci kanmu. Man shanu fa yanzu ayaba ake niƙawa. Ayaba sai a je a niƙo ayaba, sai a sa ta a ƙasa, sai a sa man shanu a sama. Iri-iri ai ta jefa man shanu albasa ba ƙanshi. To ayaba ne, ai ayaba ne. Shi ko man shanu, ina tabbatar maka ba mura kake yi ba, idan jut ke hancinka, ƙarshen dai ciwo dai a ce asibitin jut ko, to in shi ke hancinka, matuƙar man shanu na Allah ne ana soya shi, sai ka ji ƙanshin shi. Ƙa'ida ce wannan. Kuma wannan abu ba shugaban ƙasa ne ke ba, ba gwamna ne ke yi ba, ba ciyaman na ƙaramar hukuma ne ke yi ba, talaka ne ke yi, zai cuci ɗan uwansa. Ya tauye ko bai tauye ba? Yanzu gidan mai, mai mashin zai zo a ɗan samu na 1,500. Kai idan ka zo da motarka kan ka farga, sai a ci gaba da lissafi da 1,500 ɗin wancan. An tauye ko ba a tauye ba? Awara wannan fa, awara, wara ne kuke kira ta ko awara? Awara wai ita ma yan cuci jama'a. Ashe in ta kusa nuna aka raba kuma tuwo ake murzawa ake zubawa a ciki. Kai kaga awara subu subu ma na she tuwo kake yi ba da mai da yaji. Allah ya isa, Allah ka bi mana hakkinmu. Kanikawa tauye ma'auni, yanzu ne zai cira ba a jikin mashin ɗinka. Yanzu yanzu mai kaji mashin na wani kuka burut burut, sai ce 5,700, kuma sai an je farar gada. Kaga kai ne bakar gada, a to ya dafa kuɗinka, ai ya shi farar gada. Allah ka gafarta mana.